الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Yanzu dare ne na Talata, 25 ga watan Dhulhijja, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1437, daidai da 26 ga watan Septemba shekara ta 2016. Wannan shine kasan na shida daga cikin jeren giyan kasusuwan karatun littafin Sharhun Risalati Tadmuriyya na Shekul Islam Ahmad bin Abdulhalim bin Abdulsalam ibn Taimiyyat al-Harrani ad-Dimashqi Abul Abbas alaihi rahmatullah. Sharhin da Ustazu Doktor Muhammad bin Abdulrahman Al-Khamis, Allah Maɗaukakin sarki mai sakayya da alkhairi. Kamar yadda muke mai yan uwa alkawari da cewa za mu gabatar ma wannan littafi da wasu muƙaddimat da za su zama shimfida da sharan fage domin mu fahimci asalin wannan littafi na Risalatu Tadmuriya da kyau. Kamar yadda mu gabatar da mahimmanci dangane da abin da ya zama wajibi malamai su bayar akan karantar da aƙida, sannan muka zo muka yi bayani ɗan takaitattun bayanai dangane da mahimmancin wannan risala na Attadmuriya, da kuma magana akan mu ba za mu yi magana akan bambancin fahimta na fiƙihu ba ne. An gane wannan? Sai dai matsalan da aka samu na saɓani da ya haifar da rabuwa, har wasu suke ganin wasu ba musulmi ba ne, har ya kai ga ana ƙin bin juna sallah. Wannan ya kai ga ana lalata ma'anonin Alkur'ani da sunna, ba tsaya nan ba, har wannan ya kai ga siffofin Allah Madaukakin Sarki da ayyukan shi da kuma danganta na ƙasa ga Allah Madaukakin Sarki. Wannan shine abin tattaunawanmu, ba don komai ba sai don Shi'a, Khawarij, Mu'tazila da batattu 'yan uwansu suna cewa ai saɓanin da ke tsakanin Ahalus Sunna da su wai saɓani ne na mazhabi. Yasa ba ku manta ba, a cikin bayanan da muka gabatar sai muka zo da magana akan mazhabin Hanabila, Hanafiya, Shafi'iyya, Malikiya, Zahiriya. Duk muka bayyana cewa waɗannan mazahib ɗin babu matsala sam-sam dangane da abin da suke a kai majunansu, saboda aƙidansu aƙida ce iri ɗaya. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Kenan matsalanmu da sauran waɗanda ba mu ba, ba matsala ne wanda ya shafi al'amarin fahimta na furu'a ba. Jama'a, mun gano wannan da kyau ko? Ba maganan furu'a ba ne, magana ne da yake da alaƙa da aƙida, aƙida tsantsa. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Ga abin da muka yadda da shi dangane da sunaye da siffofi na Allah Maɗaukakin Sarki, ga abin da kuma wasu musu kuma shine aƙidansu kuma shine fahimtansu. Ina fatan mun gano wannan da kyau. To wannan ya haifar da rashin fahimta, kuma ya zo ya haifar da hatta saɓani da rabuwa da bayyanar da miyagun fahimta dangane da ayyukan wasu daga cikinmu. Allah Maɗaukin Sarki ya tsare mana imaninmu.
To bayan da Malam ya ɗauko mana bayanai dangane da abin da ya shafi Khawarij, cewa ana nan a musulunci ana tafa salin alin ba matsala. Khawarijawa su suka fara kawo matsala a cikin wannan addini na musulunci. Mun gane wannan da kyau ko? Khawarij tun daga zamanin Annabi, muka ji shugabansu Zuhuwaisara shi ne ya fara tsayawa gaban Annabi, ya ci zarafin Annabi, ya zargi Annabi akan rashin iya gudanarwa. Su ne suka iya tsari, su ne suka san yadda ya kamata, su ne suka san yadda ya dace a yi da dukiyan daula, ba manzan Allah ba. Domin yana cewa rabon da Annabi ya yi na dukiyan da aka kawo, to wannan rabo, rabo ne na zalunci, domin abin da ya ce ba a yi adalci ba. Menene mafhumul mukhalafa na ba a yi adalci ba? An yi zalunci kenan. Shi yasa Annabi ya ce wai hak, a wani ruwaya wailak. Ya ce in ni ban yi adalci ba, waye ba zai yi adalci ba? Don me ba za ku amince da ni akan dukiya ba, alhali wanda ya yi ku ya amince da ni, ya bani amanan addinin shi da littafin shi? Sahabbai sun yi yunkuri na su murkushe wannan takadari. Annabi ya ce ku bar shi, akwai waɗanda suke bayan shi. An gane, akwai na tare da shi waɗanda ke sa shi, kuma suna barin addini kamar yadda kibiya ke fita put ba tare da wani abu ya riƙe ta ba. Amma a duniyan addini da za ku kalli yadda suke addini, to za ku raina naku addinin. Sallansu in kun ganta za ku ga kamar ku da na koya muku ma ba ku iya ba. Haka azuminsu, kaga suna kaleleci abu na banza, amma zuciyan a gurɓace take. An gane wannan da kyau ko? To matsala na biyu da aka samu a cikin addini shine matsalan tashayyo, matsalan shi'anci. An gane wannan da kyau ko? A lokacin da kwamandan wannan takadarci Abdullahi dan Saba al-Yahudi ya yunkuro ya ɓannan da ya yi, wanda mun karanta cewa ya tafi ƙasan Kufa da ƙasan Basara da ƙasan Misra, amma da ya shiga Sham bai samu karɓuwa a wajen mutanen Sham ba. A nan ya je ya samu su Gafiki, su Ashtar da sauran ɓatattu suka mara mai baya, har aka zartar da abin da aka zartar na kashe khalifa na uku Usman ɗan Affan. Tun daga wannan lokaci, kamar yadda Ubayyu ɗan Ka'ab yake cewa, wallahi in dai har Ubayyu ɗan Ka'ab ya faɗa, sannan kuma Huzaifatu ɗan Yaman ma ya faɗa, sannan mun karanta da ko a nan Abdullahi ɗan Salam yana cewa muddin aka kashe Sayyidina Usman, musulmi ba za su ƙara sallah a tare ba. An gane wannan da kyau ko? Matsala ya yi faru a cikinsu kenan. Ana nan wani zai balle ce shi ba a mai daidai ba, saboda addinin nashi ne. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? Haka za a yi ta tafiya, a yi ta tafiya, a yi ta tafiya, matsaloli su ta faruwa. To shine a karatunmu na yau Mala ya ce zuhuru Shi'a wal Qadariyya wal Jabariyya. Bari ku ji, kun ga Khawarij, to su ne abin tattaunawanmu a cikin wannan karatun. Kun ji ɗaya? Na biyu, za mu tattauna a kan aƙidan Shi'a, haka ƙadariya, haka jabariya, haka murji'a, da waɗanda suke ta'tilus sifat da tashbihu sifat da sauran waɗannan takadaran baki ɗaya. Waɗannan su ne mihwarin abin da Risalatu Tadmuriya da sharhinta za su yi tarkizi a kai. Amma bambanci tsakanin mazhabi na Shafi'iyya akan saɓani na furu'a ba nan ne wajen tattauna shi ba. An gane wannan da kyau ko? Madarar aƙida da kuma fayyace ma al'umma, idan ka ga aiki iri kaza 'yan Malikiya sun ɗauko suna yi, to ba Malikiya ba ne.
An gane wannan da kyau ko? Wannan abin da suke ba malikiyanci ba ne, sai mu gaya maka menene shi. Idan ka ga ahalus sunna masu ƙaryen salafiyanci a baki sun ɗauko wani abu suna yi, sai mu ce maka ba salafiyanci ba ne, sai mu gaya maka aƙidansu. An gane wannan da kyau ko? Da suka ɗauko to, amma ba zai yi wannan aƙidan a yaɗa ta ba har sai an makale a bayan malikiyanci, shafi'iyanci, hanafiyanci, hambaliyanci, zahiriyanci, salafiyanci. Kun gano wannan da kyau ko? To a haka ne za a iya cimma guri ko cimma manufan da ake son a cimma, dole a makale akan haka. Shi yasa hikimanmu kenan na gabatar muku, mu ba mun zo ne mu tattauna saɓanin fahimta na furu'a a bisa mahangan mazhabobi ba, sai dai za mu tattauna a bisa mahangan saɓanin aƙidu. Shine muka fara gaya maka farkon bala'i na farko da ya fara kunno kai cikin addinin musulunci shine khawarijanci. 'Yan annabi bai iya ba. Cin da aka sami irin waɗannan a zamanin annabi, ba zamanin da ba za a same su ba. Mun gano wannan da kyau ko? Ba wannan zamanin, domin wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Duk sanda aka ɗauko za a yi addini irin na annabi za su taso. To abokan tafiyan khawarij wajen irin wannan ɗanyen aikin su ne mu'tazila. Su kuma sun faru ne a zamanin al'imam al-Hassanul Basari, wanda su ma za mu tattauna wannan bi iznillah. Faruwan waɗannan abubuwan ya haifar da karkasuwa da rarrabuwa da saɓani da ƙin juna a cikin al'umman musulmi. Za ga kana anza sunan musulmi, amma ga musulmi ɗan uwanka kuma bai son ka, bai ƙaunanka. An gano wannan da kyau ku? Bai baka uzuri, zai ci mutuncinka a kowane lokaci. Bayan Ƙur'ani yana cewa innamal mu'minuna ikhwatun, bayan annabi yana cewa al-mu'min lil mu'min kal bunyan yashuddu ba'dahu ba'dha. Duk wannan ba abin da ya dame su, saboda aƙida ta tsago, aƙida ta keto, aƙida ta raba. Jama'a, mun gano wannan da kyau ko? Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Mala ya ce zuhuru shi'a wal qadariyya wal jabariyya. Za mu zo mu ji me ake ce ma shi'a, sannan su wane ne 'yan qadariyya da kuma jabariyya. Thumma ba da zalika zaharar tashayyu'i. Bayan al'amarin khawarij ya yi illan da ya yi a cikin tsawon tafiyan sahabban annabi, sai kuma shi'anci ya kunno kai. Wa kanat shi'a ala maqamatin thalatha ma'rufa. Su shi'a suna tafiya ne a bisa daraku guda uku sanannu. An gane wannan da kyau ku? Kamar yadda muka ambata a cikin karatun Hikmatun Minat Tarikh, da shi'a da khawarij abokan tafiya ne, suna aiki a tare a duk inda suke. An gano wannan da kyau ku? In baka fahimci khawarij ba, Boko Haram. An gano wannan da kyau ku? Duk inda suke tare suke tafiya da shi'a, kuma tare suke aiki. Shi yasa duk inda kaga shi'a ka jira khawarij na tafi, ko a ina ne. Ana fahimtar wannan da kyau ko? Domin tare suka haɗu suka kashe Khalifa Usman ɗan Affan. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. To kamar yadda Malam ya gaya mana cewa su waɗannan rawafid ɗin suna da karkasuwa uku ne. To shine gashi a cikin wannan littafi na Alfarqu Bainal Firaq na al-Imam Abu Mansur Abdulkahir bin Tahir bin Muhammad al-Baghdadi, Allah madaukakin sarki ya gafarta mashi. Wannan malami ya rasu hijira na da shekara 429, yau kusan shekara 1000 da wasu 'yan mutsa-mutsai a sama da rasuwan shi. An gane wannan da kyau ko? Ya biye bayani kai ka ce a maƙotanku yake. Gashi dangane da ƙungiyoyi waɗanda ake ƙirƙira Ko aka ƙirƙira aka shigo da su cikin addini kuma suke ansa sunan addinin. Shine zai mana bayani a ɗan taƙaice don mu amfana. Malami a ƙarƙashin babin da yake tattauna bayanai a fasli na biyu min fusuli hadhal bab fi bayani kayfiyyat ikhtilafil umma, yana bayanin yadda al'umma suka rarrabu, suka samu saɓani, wata hasilu adadu firqiha 73, da kuma yadda wannan karkasuwan suka kaso har suka kai gida 73 wanda Annabi ya faɗa. Wannan kasuwan gida 73 sun riga sun faru a musulunci tuntuni. An gano wannan da kyau ko? Suna nan guda 73. Duk wanda ya ɗauko wata aƙida a yau, to yana shiga ɗaya daga ciki ne kawai. Jama'a, kuna gano wannan da kyau ko? Ba wata sabuwa zai zo ba. Kuma Annabi ya ce 72 duk 'yan wuta ne, ɗaya ne gyal wacce yake a kanta da sahabbai wacce take yan aljanna. Kuma zai wahala in har kana tare da waɗanda suke kan firƙatun najiya kuma aƙidanka ba mai kyau ba ne, ana nan sai goguwa ta taso ta gaba da kai. Domin ƙa'idar liyamizallahu al-khabitha min at-tayyib, domin Allah maɗaukin sarki ta ce ma waɗanda suke khabis ne da kuma waɗanda suka tayyib ne. Allah maɗaukin sarki ka sa muna cikin at-tayyibun. A gaba na 31, mala ya ce sun maftarakatin rafida, sannan 'yan shi'a sai suka rarrabu ba da zaman Ali radiyallahu anhu, bayan zamanin Sayyidina Aliyu ɗan Abi Talib. Da a zamanin Ali, mun gane, rafida ƙwaya ɗaya ne, su ne 'yan saba'iyya kawai. An fahimci wannan? Su ɗaya ne. Waɗanda suke tare da Sayyidina Ali ahalus sunna ne, amma su waɗannan magoya bayan Abdullahi ɗan Saba sun shigo cikin addini ne domin su ɓata shi. Suka haifar da bala'i da musiba da gaba da karkashe-karkashe da rabuwa da komi a sahun al'umman musulmi. An gano wannan da kyau ko? Abin da suka haifar kenan. To bayan rasuwan Sayyidina Ali, zamani ya ja, to sai su waɗannan rawafid sai suka kaso arba'atu asnafin, kasuwa gida huɗu, wanda kasuwan na hudun yana narkewa cikin ukun ne. An gano wannan da kyau ko? Shi yasa sun kasu ne kasuwa gida uku, amma Malam Albagadadi ya ce gida huɗu. Akwai Zaidiya wa Imamiyya wa Kaisaniya wa Gullatu. Zaidiya, Imamiyya, Kaisaniya, sai Gullatu. Waɗannan su ne tiraku na karkasuwan shi'a, wanda duk shi'ancin da kake yi a duniya to yana komawa ne zuwa ga ɗaya daga cikin waɗannan gidaje guda huɗu. In dai kai Zaidi ne, ko in kai Imami ne, ko in kai Kaisani ne, in kai Gullati ne, to lallai duk wata jijiya ko reshe da ya jaka to yana haɗa ka zuwa ga asalin wannan tushe ne. Shine sai mala ya ce waftarakatu Zaidiyya firakan, ita Zaidiyya sai ta karkasu gida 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 ita ma. An gano wannan da kyau ko? Shi yasa duk inda ummatul firak take, ummatul furqa, to ummatul bid'a ce. Ita ummatul islam ummatul wahada ce. Mun gano wannan da kyau ko? Ita tafiyan 'yan bid'a da ra'ayi da aƙida irin na 'yan bid'a, su kullun 'yan rabuwa ne, su kullun 'yan awatse ne, su kullun 'yan an masu laifi ne, su kullun ba a yi masu da su 'yan rabuwa ne kullum. Shi yasa Allah maɗaukin sarki a cikin Alkur'ani ya hana arabin. Mun gano wannan da kyau ko? Wala takunu kalladhina tafarraqu واختلفوا min ba'di ma ja'atuhumul bayyinat, ko min ba'di ma ja'ahumul bayyinat. Kar ku zama kaman su. Da za mu zo mu ji waɗannan ayoyi. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani Zai mana cikakken bayanin hakikanin ma'anansu da kuma fassararsu, sai ka gane shin kai da kake cikin gayyar rarrabuwa kana tare da Annabi ne koko kana tare da ɗaya daga cikin waɗannan batattu ne? An gane wannan da kyau ko? Shi yasa su ma Shi'a Zaidiya sai suka rabu ƙungiya ƙungiya. Wal Imamiyya firakan, su ma Imamiyya suka rabu ƙungiya ƙungiya. Wal Gullatu firakan, su ma Gullatu sai suka rabu ƙungiya ƙungiya. Kullu firqatun minha tukaffiru sa'iruha, duk wani kaso daga cikin karkasuwan nan da suka rarrabu da juna, to suna da'awan suke kan daidai kuma suna kafirta 'yar uwansu. Duk wacce ta fita sai da ce wancan ta baya da ta kyankyashe ta kafira ce. Wa jami'u firaqil gullat minhum kharijuna an firaqil Islam. Mala ya ce dukkanin karkasuwan gullatu na Shi'a ba su da alaka da addinin Musulunci samsam. Fa amma firaqil Zaidiyya, amma ƙungiyan rarrabuwan ƙungiyoyin Zaidiyya, wa firaqil Imamiyya, da kuma rarrabuwan Shi'a Imamiyya, fa ma'aduduna fi firaqil umma, su ana sa su daga cikin karkasuwan rarrabuwan al'umman Musulunci wanda Annabi ya ce za su rabu gida 73 ɗin nan, su suna ciki, amma ba a sa gullata a ciki sam. Amma Zaidiya, Imamiyya, su waɗannan ana sa su. An gano wannan da kyau ku? Me yasa? Saboda abin da za mu zo za mu ji a cikin nan, ba an ce musulmi ba ne, amma suna cikin firak ɗin. An gano wannan da kyau ku? Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare mana imaninmu. To idan ka bibiyi tarihin yadda al'amarin rarrabuwa da saɓanin waɗannan mutane yake, za ga kowanne da adadin yadda suka rabu. An gano wannan da kyau ku? Da adadin karkasuwan da duk suka bi suka rarrabu. In ka ɗauko Imamiyya, Imamiyya sun kaso gida 15 ne. An gano wannan da kyau ku? Daga cikin wannan firak ɗin da muka ambata, Imamiyya tana da karkasuwa gida 15, kuma kowace ɗaya daga ciki ba ta yadda da 'yar uwarta ba. Sannan haka Zaidiya, Zaidiya sun kasu gida uku. Kun gano wannan da kyau ko? Sun kasu gida gida uku. Su ma kowane karkasuwa sun ƙara karkasuwa, kuma ba su yadda da junansu ba, kuma suna kafir da junansu duka. Sannan su waɗancan ɓatattun su kuma sun kasu gida da yawa, kullum ma ƙara karkasuwa suke yi. Allah Maɗaukin Sarki ya ƙara karkasa su, su gullata kenan. Allah Maɗaukin Sarki ya sa mu dace. To a cikin karatun da za mu yi na wannan littafi, za mu shaƙo wuyan Shi'a mu shigo da su. An gane? Domin a cikin littafin Minhajus Sunnatin Nabawiyya fi naqd kalam Shi'atul Qadariyya, Ibn Taymiyya ya alakanta Shi'a da qadariyanci. Kawo kuma suna da alaka da me? Suna da alaka da khawarijanci, suna da alaka da mu'tazilanci. To ko da suna da alaka da mu'tazilanci, to ko suna da alaka da jahamiyanci, saboda matsalolin sifat. An gano wannan da kyau ko? Domin Shi'a suna markaɗewa da murɗe ma'anan sifofi kamar yadda duk waɗannan 'yan bida'an suke. Suna murɗe ma'anan sifofi kamar yadda Asha'ira da Maturidiya da Kullabiya suke yi. Shi za ke ganin malaman 'yan bida'a na ƙasan nan suna kawo shi a jikinsu, saboda suna da inda suka haɗu wajen murɗe sifat. Jama'a, mun gano wannan da kyau ko? A cikin littafin nan duk za ka zo za ka fahimci me yasa suke da zumunci tsakaninsu. Allah maɗaukin Sarki ya tsare mana imaninmu. Malai ce summa ba da khilafatul khulafa'ir rashidina, sannan bayan khalifancin khalifofi guda huɗu, Abubakar, Umar, Usman da Ali, wa ba da imarata a Mu'awiyah ibn Abi Sufyan, da kuma bayan zamanin khalifanci na Mu'awiya dan Abi Sufyan, zamanin fitna, sai aka afka zamanin fitina.
Allati kanat baina ibn Zubair wa baina Bani Umayya, fitinan da ta taso tsakanin Abu Zubair, Ibn Zubair da kuma Banu Umayya. Za mu tattauna wannan matsalan, me yasa waɗannan 'yan bida'a da waɗannan aƙidu da waɗannan rarrabuwa a wannan lokaci ne aka ci karinsu ba babbaka? Saboda a daidai lokacin sarakunan wancan lokaci sai suka bar al'amarin aƙida, sai su koma rigima na mulki, rigima na sarauta, wane ne zai zama kaza. 'Yan bid'a kuma suka ci gaba da yin kwai, suna kwanci, suna ƙyanƙyashe shi, har aka waye gari duk malamin da ya yunƙuro ya yi ƙoƙarin tabbatar da abin da yake shine sunna na gaskiya, ƙoƙari ake sai an kwantar da shi, kamar yadda suka yi ma Ahmadu ɗan Hambali, wanda kowa ya san abin da ya faru. Wannan kuma Mu'tazila su ne suka yi wannan ɗanyen aikin da suka yi. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. Mala ya ce bayan wannan lokaci ne zaharar ƙaulu bi nafiyil ƙadari, sai kuma aƙida 'yar yayi sabuwa sai ta bayyana, shine kore ma Allah Maɗaukakin sarki iko. An gano wannan da kyau ko? Bai da ƙaddara, duk abin da ya faru kai ne ka zo da shi, kai ne ka yi, kai ne kaza, kai ne kaza. Ɗan adam bai da mashi'a. Akwai waɗannan Allah ke da mashi'a, ɗan adam bai da shi. Akwai kuma mashi'a sun kwasa, wasu sun ce Allah ne ke da mashi'a kaɗai, ɗan adam bai da mashi'a. Ɗan adam ke da ƙaddara kaɗai, Allah bai da ƙaddara. Akwai wanda suka ce Allah ne kaɗai, ɗan adam bai da wannan. Duk za mu tattauna waɗannan. Duka ƙungiyoyin guda biyu ɓatattu ne. Za ka ji mashi'a irin ta Allah da ƙaddara irin ta Allah, shine a ƙarƙashin alƙada'u wal ƙadar. Za mu tattauna wannan ƙarara, kowa zai iya fahimtar maganan a fili, domin za a buga misalai ne a fili yadda duk mutumin da za ka saurari zai magana, in dai ta yi karo da aƙidar da Annabi ya zo da ita, kai tsaye za ka gane cewa aƙida kaza yake a kai, ko da ko ya yi tambari da sunan ahalus sunna, ko da ya shige cikinsu, za ka iya gano shi. Kamar yadda za ka iya gano Abdullahi ɗan Ubayyu ɗan Salul ka ce ba sahabi ba ne, duk da ya yi alkafirin shigewa cikin sahabban manzan Allah. Za ka iya gano Samiri ka ce bai daga cikin al'umman Musa na ƙwarai, domin ya saba masa a komi, duk da cewa za ka iya samun shi a cikinsu kuma yana magana irin tasu. Haka za ka iya gano Shaiɗan daga cikin sahun mala'iku ka ce ba nasu ba ne. An gano wannan da kyau ko? Annabi ya riga ya mana bayanin su, qaumun min jillatina wa yatakallamuna bi alsinatina. Allah madaukin sarki ya tsare mana imanin. Waɗannan 'yan kaddara ma su ma za mu magana a kansu. Mala ya ce sun mazaharat maƙalatul jabariya, sannan sai a ƙido da zantuttuka da fatoyi na jabariya suka bayyana, al-muqabila li maqalatil qadariyya, wanda su kuma abokan karawansu jabariya ne. Abokan karawan khawarij su ne murji'a. Mun gano wannan da kyau ko? 'Yan tsaka tsakiyansu su ne mu'tazila. An gane? Su kuma dukkaninsu aƙidinsu na karo da aƙidin ahalus sunna. Jama'ar Annabi, kuna gane wannan da kyau ko? Shi yasa za mu tattauna matsalolin nan a tsanake a hankali, a tsanake a hankali. Ɗan ƙadariya, idan ka aikata abu, mun gane wannan da kyau ko? Za ka ji abin da zai gaya maka. Da mutum zai zina, kana gaban ɗan ƙadariya, zai ce kai kaso, kai kai. Mun gane wannan da kyau ko? Shi kuma wanda yake ɗan jabariya ne zai ce ya haƙuri, Allah ne cuce ka, Allah ne ya sa ka kai dole, tafi, baka da laifin komi. Kaga idan jabariya suka zo ƙasar nan yaya? Murji'a kuma duk tsiyan da kai za su yi maka wajen zama, za a ci a daina kafirta musulmi, daina kafirta musulmi. Kun gano wannan da kyau ko? Duk abin da ka yi, su kuma waɗannan murji'a ne.
Su kuma khawarij, kana zuwa da aikin sabo koya yake, za su baka tikitin kafirci su waje da kai, kuma za su turo yara su buɗe maka wuta su yi aikin Allah a kanka. Su kuma mutazila za su a'a, cin da kai aikata aikin sabo kana da imani, to kai ba kafiri ba ne kuma kai ba musulmi ba ne. Manzilatun baina manzilataini, ɗan daudu kenan, shi ba namiji ba, shi ba mace ba. Kun gano wannan da kyau ko? Haka suka ce yana wani manzila ne tsakanin manzilolin guda biyu. Kun fahimci yadda karatun risala a Tadmuriya zai kasance ko? Komi sai an buga maka misali ƙarara, abu ɗaya ne kawai ba za mu yi ba, kama suna. Amma wanda sunan shi zai bayyana, shi yana ji kawai ya san adireshin shi ne. Sai da ce kawai in dai ka tabbata kai ne, to ana baka shawara kai marmaza ka tuba. Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Mala ya ce zuhuru ta'tili wa tashbihi fi sifatillahi azza wa jalla. To waɗannan ɓatattun su kuma za mu bayani ne dangane da lokacin da suka fara bayyana, waɗanda suke kore ma Allah maɗaukin sarki siffofi. Ba sai da Allah na da hannu, Allah na da ƙauri, Allah yana da ido, Allah yana ji, Allah yana magana, Allah yana saukowa 1/3 na ƙarshen duniya, Allah yana kaza, duk ba sai da wannan ba. Su ne masu ta'tilu sifat. Za ka ji suna cewa kana yi ma Allah jiki. In aka ce yadullahi fauka aidihim, sai su ce ƙarfin Allah ko ikon Allah. Wannan ta'tili ne. An gane me Allah ya ce yadu ko ka ce hannu kawai kai shiru. Hannun wani iri shi ya sani, kai baka sani ba. An gane wannan da kyau ko? In ka kuma ce hannu irin naka, to ka shiga cikin mushabbiha. Mun gano wannan da kyau ko? Shi yasa da mu'attila da mushabbiha da mumassila masu cewa shigen iri kaza, to duk waɗannan ɓatattu ne, za mu tattauna magana kansu. Su Ahlus sunna as-salafiyuna na gaske, to su kuma suna tabbatar da abin da Allah maɗaukin sarki ya tabbatar ma kan shi da kuma annabin shi a ƙarƙashin hasken ayan da Allah ya ce laisa ka mislihi shay'un wa huwa sami'ul basir. Sannan wala tadribu lillahi amsal. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Malai ce sun ba da asir sahaba radiyallahu ta'ala anhum, sannan bayan zamanin sahabbai, ai ba da wafati sa'ir sahaba, bayan da sauran sahabbai suka rage a wancan bayan khulafa da zamanin Ibn Zubair da abubuwan da suka faffaru baki ɗaya, sahabbai sun ƙare. Zaharar ƙaulu bi nafi sifati, sai aƙidan kora siffofi ga Allah sai kuma ta bayyana. Harkan ko su sun mai da addini yayi ne. An gane wannan? Sun mai da addini yayi ne, sun mai da addini abin neman shuhura, abin neman suna, abin neman mukami, abin burgewa. Wannan ya sa suka riƙa zuwa da irin waɗannan abubuwa suna ɓata addini a tsammanin su gyara addini suke yi. Su ne 'yan alladina dhalla sa'ayuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Su aikinsu ya ɓaci din a duniya, tsammanin su abin gari abin alheri suke ma addini, alhali kuwa al'amarin su ya lalace tun a duniya, ba su da komi. Irinsu ne in sun je lahira Allah maɗaukin sarki ko auna aikinsu ma ba zai yi ba. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Malai ce sun mazaharar ƙaula bit tashbihi, abin da ya fara faruwa shine a tashbih, kamanta Allah. Idan aka ce yadullahi sai ce hannu irin wannan misali. An gano wannan? Shi yasa 'yan shi'a zaka zo zaka ji da suka kai matuƙa wajen tashbihi sai suka ce Allah maɗaukin sarki bai wuce Jabalu Abi Qubaisin ba, wai tsawon Allah bai wuce dutsen Abu Qubais wanda yake maka ba.
An gane faɗin shi suka faɗa, adadin kaza suka faɗa, suka fitar da mita ɗaya bayan ɗaya na komi na Allah. Kaga Shi'a mushabbiha ne. A wani lokaci kuma sai ka ji su da ta'tilus sifat, kora siffofi, su kuma menene? Mu'attila ne. Wani lokaci ka ji su da tamsili, su kuma mumassila ne. Shi sa su 'yan bida'a ba sa tsayawa ma bida'a ɗaya, riguna ne suke canzawa daban-daban. Idan suka zo gari su ga mushabbiha, sai su ari riga irin nasu, domin su abin da suke so shine tara adadi, tara yawa, gayya mai yawa. Kun yadda da tashbihi, to ku namu ne. Idan suka je garin mumassila, sai su ci gaba da tamsili. In suka je garin wanda suke tatsili, sai su kama wannan. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Ba abin da ya saka shi a cikin wannan bala'i illa taƙiyya da neman shuhura da neman kaza da neman kaza. Yan hubbu zuhuri ne su. An gano wannan da kyau ko? Shi yasa idan Allah ya jefa bala'i na san ɗaukaka a ranka, to ɓata addini da za ka yi ko Fir'auna iyaka abin da zai yi kenan. Kaga da shi bai shiga ciki ba. Allah madaukin sarki ya tsere mana imaninmu. Mala ya ce wa haka za ta salsalatul bida, yanda ka ji haka daga wannan sai wannan, haka bid'a ta riƙa zuwa ta salsale ɗaya bayan ɗaya ala hazan nahawi, a bisa wannan tsarin. Kaga khawarij, sai me? Shi'a, daga nan me? Mushabbiha, sai me? Mu'attila, sannan mumassila, haka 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 suka riƙa zuwa iri-iri ɗaya bayan ɗaya, suna haifar da ɓanna a cikin addini da ɓata nasoshi da ɓata silki na al'umman musulmi, sai haifar da gaba, sai haifar da ƙiyayya, sai haifar da kai ga ɗan uwanka musulmi amma kana da mummunan zato a cikin zuciya dangane da shi, saboda an gurɓata, an lalata aƙidanka saboda kawai wani yana da manufa a kanka saɓanin manufan Allah. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Mala ya ce wallazi kana sha'i'an zaman al-quruni thalatha al-fadila aw man adraka baqiyat asr as-sahaba thumma al-qarn alladhi ba'dahu wal qarn alladhi ba'dahu kana sha'i'an imtiyaz as-sunna an al-bid'a. Mala yake cewa alladhi kana sha'i'an, abin da yake ya bazu kuma ya yaɗu zamanin ƙuruni thalatha alfadila, a zamanin ƙarnonin nan guda uku masu falala da annabi ya ce khairun nasu ƙarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum aw man adraka baqiyati asar sahaba, ko kuma burbushin al'umman da suka riski ƙarshen jelan zamanin sahabbai. Mun gano wannan da kyau ko? Su waɗannan Allah maɗaukin sarki bai koro su cikin wannan bala'in ba, kaman waɗanda suke tsakiyan ƙurunul athalatha alfadila, su Allah maɗaukin sarki bai saka su cikin wancan bala'in ba. Kun gano wannan da kyau ko? Sai ma da ce summal qarnil ladhi ba'dahu, bayan ƙurunul mufaddila sai ƙarnin da ya biyo bayan su, wal qarnil ladhi ba'dahu, da ƙarnin da ke bayan wannan, kana sha'i'an, abin da yake yaɗe, yake baje, ake bajejeniyan yaɗa shi ga jama'a, imtiyazu sunna anil bid'a, shine ƙoƙarin ware menene sunna da kuma ware abin da yake shine bid'a. Yani anna ashabal bid'a lam yakun ahadun minhum yantahil mazhab Ahlus sunnati wal jama'a. Dan bid'a bai ƙoƙari sam ya ma saka kanshi ko ya ƙoƙarin shiga cikin wannan harka na Ahlus sunna wal jama'a, bal kana mu'tazila mutahayyirina bi bid'atihim. Mala ya ce su irin waɗannan 'yan bid'a sun kasance wararru ne, suna keɓe kansu su ware kansu da bid'ansu. La yantasibuna ila sunnati wal jama'a, sam sam ba sa danganta kansu zuwa ga Ahlus sunna wal jama'a, hasali ma ƙoƙari suke su su.
Idan ga irin waɗannan 'yan bid'a suna ƙoƙarin haɗa kansu da ahalus sunna ko ba su ƙarfi ba ne. Ƙoƙari suke yi su ɗibi cikin ahalus sunna, to za su yi ƙoƙarin nuna cewa muna tare da ku. In gana ko 'yan shi'a, 'yan shi'a ba su da malamai, khawarij ba su da malamai sam, haka duk wani ɗan bid'a bai da malami. Za su kalli malamanku ne na ahalus sunna wanda kuka shahara da su, sai su yaɗa ma duniya, sai su ma malamansu ne. Sai a samu mai raunin imani da wanda bai san abin da ake ciki ba, sai ya ɗauka da gaske cewa malam wani ahalus sunnan nan fitacce shahararre malamin waɗancan ne. An gano wannan da kyau ko? Barin buga muku misali. Ka je ka binciki littattafan tarihi kaf, su wane ne daga cikin shahararru fitattun malamai waɗanda aka danganta su zuwa ga khawarijanci? Ka kawo ƙwaya ɗaya. Shi yasa khawarijawa suna ɓallewa ne daga jikin malaman sunna, sai su tafi ba su da malamai. Amma idan suka je gari, sai su yi ƙoƙarin yaudaran mutanen garin da ba su san su ba da waɗannan malaman. Je ka Maiduguri, farkon bayyanansu markazinsu sun sa mai suna Markazu Ibn Taimiyya ne. Me alaƙar da Ibn Taimiyya? An gane wannan da kyau ko? Farko al'amarin za ga sun makalkale ma Malam Jafar, sun makalkale ma Malam Albani. Amma daga lokacin da suka ce abin da suke ba mai kyau ba ne, sai suka kafarta su. Su suna ganin yanzu fa sun ƙoshi. An gane wannan da kyau ko? Ganin suke kau da waɗannan malaman ma daga doron ƙasa yana daga cikamakin sunna, kamar yadda iyayensu suke ganin kau da Sayyidina Usman daga bayan ƙasa yana daga cikamakin aikin addinin Allah. Jama'a, kuna gane wannan? Yanzu ka ɗauko Shi'a, ka ce suwaye malaman Shi'a, za su ce maka al'a'imma al-ma'asumun, waɗannan limamai ma'asumai. Ka bi tarihin waɗannan a'imma duka, sai ga malaman ahalus sunna ne, ba su da alaƙa da shi'anci ko a kusa ko a nesa. To amma zamani ne ya tsawo, 'yan Shi'a suna son su yaudari jama'a, to amma ba za su iya yaudaransu a kusa ba, sai su makale a ƙauye da nesan duniya da zamani ya tsawo, kamar yadda shaɗan ya zo ya sa mutanen da suka zo bayan Annabi Adam suka riƙa bauta ma waɗannan manyan malamai, wala tadharunna alihatakum ya kusa wa ya'uqa wa nas. Kun gane misalin ko? Ba mutanen kirki ba ne, amma daga baya sai waɗannan suka ɗauka ai su imamansu ne. Haka 'yan Shi'a suka yi. Jama'a, mun gane wannan? Misalin da za ka gane wannan ƙarara a Najeriyance, yanzu kalli yadda 'yan Shi'a suka zo suka riƙa buɗe makarantu da sunan Fodiya. Me alaƙan Shehu Ɗan Fodiyo da Shi'anci? An gane wannan? To amma kaga in aka je ƙauye za a ce, to Allah sarki, kaga mutanen nan suna son Shehu Ɗan Fodiyo, ku kai yaranmu makarantansu. Ana nan kafin ka farga sai ga an koya ma 'yarka mutu'a, ɗanka ya kuma yana kaza kaza, sun ɓata masa aƙida saboda an makale da sunan wani mutumin kirkin da bai da alaƙa da su a kusa ko a nesa. Me yasa? Ba su da malamai. Da suna da malamai, da sun yi tutiya da malamansu. An gano wannan da kyau ko? Sai su ɗibo malaman wasu sai su maida nasu. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Su kamar hankaki ne ko shirwa, mai da ɗan wani naka. An gano wannan da kyau ko? Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. To haka Shi'a suke. A farko al'amari ba su alakanta kansu da kowa, duk wani ɗan bid'a warewa yake yi abin shi shi kaɗai. To amma zamani yana tsawo, sai su ga wannan wariyan da suke ware kansu yana haifar masu da illa, babu sababbi masu shiga. An gano wannan da kyau ko? To shine sai suka ɗauko wannan hikima wanda malam zai tattauna mana ita ɗaya bayan ɗaya, sai ka riƙe ta a hannunka a matsayin marking scheme ɗinka, sai ka riga auna 'yan bida'a, sai ka ce yauwa suna da aƙida iri kaza, sai ke ticking, da kaza ma kai ticking, da kaza ma kai ticking. To a lokacin sai ka sa su a ma'auni, sai ka ce to Waɗannan mushabbiha ne, ko mu'attila ne, ko mumassila ne, ko khawarij ne, ko rafida ne, ko ƙadariya ne, ko jabariya ne, ko murji'a ne, ko mu'tazila ne, ko jahamiyya ne, ko kullabi ne, ko ash'ari ne, ko matiridi ne, da duk abin da ma za ka kira shi da shi. Mun gano wannan da kyau ko? Abin za a girke maka a hannunka za ka gani. To amma dama ɗan bida, an ka ce mai ɗan bida, zai da shi ɗan bida ne. Yanzu misali arnan Najeriya, ko wanda aka ce mashi arne ya yadda? Ka ce kai arne ne, zai yadda? Kai kafiri ne, zai yadda? To haka su ma ba za su yadda bai. To amma a shari'ance ba su ba ne. Yanzu ka ce ma Abdullahi dan Ubay dan Salul munafiki, zai yadda? Ai ba zai yadda ba. An gano wannan da kyau ko? Zai ce ba ma musulmi na ƙware kamar shi. Su suna ƙoƙarin su haifar da gyara ne, amma an ƙi ba su dama su kawo gyaran. Shi haifar da waɗannan abubuwan. Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. To shine sai mala ya ce la yantasibuna ila sunnati wal jama'a, ba sa danganta kansu zuwa ga Ahlus sunna wal jama'a. Wa kanat al khawarij aidan la tantasibu ila tariqati sahaba radiyallahu ta'ala anhum. Haka khawarijawa a farkon al'amarinsu ba sa danganta kansu zuwa ga tafarkin sahabbai sam sam. A ƙarshe ne suka ga wannan tawayen da suke masahabbai suna samun ƙarancin mabiya. To shine sai suka koma sai suka ware sahabban gida biyu, suka ce duk sahabin da yake zamanin Sayyidina Abubakar da Umar da farkon shekara 6 na zamanin Sayyidina Usman, wannan mutumin kirki ne, amma da sharaɗin ya mutu kafin ya shiga shekara ta nawa? Shekara ta shidan ya mutu. Amma in yana raye a wannan shekara na shida har zuwa ƙarshen zamanin Ali da ƙarshen zamanin Alhassan da ƙarshen zamanin Mu'awiya da ƙarshen kai har zuwa yau, in dai da sahabi, suka ce to waɗannan kafirai ne, ba ruwansu da su. Saboda me? Sun ga idan suka koma suna danganta kansu ta wancan wariyan, ba su ba sahabbai, suna adawa da fahimtansu da tafarkinsu, babu wani sabo da zai shige su, domin ba mai imanin da zai yadda a danganta cewa ba shi ba sabon manzan Allah. Jama'ar annabi, kun gano wannan da kyau ko? Daga baya ne suka komo suna waɗannan abubuwan, amma farkon al'amari la yantasibuna ila sahaba radiyallahu ta'ala anhum. Sai mala ya ce wa halum majara, ka zo kai ta lissafi. An gano wannan da kyau ko? Khawarij da suka yi nisa, za mu zo za mu tattauna, za ka ji wani ɓangare na aƙidansu. In suka zo, duk wani malami da ke raye za su ce ba ruwansu da shi, amma in malami ya mutu za a ce suna da alaƙa da shi, domin kada na raye a mai tambaya game da su ya ce abin da suke a kai ba mai kyau ba ne. Amma wanda ya riga ya mutu, kaga za su zaɓo maka abin da ya masu daɗi ne na abin da yake a kai, sai su kawo maka, sai su ce maka gashi, wanda zai zama yana tarwiji da yaɗa mai wannan muguwar aƙida tasu, yana tarwiji da yaɗa wannan muguwar manufa nasu. Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Mala ya ce a cikin littafin Taqribu Tadmuriya na Muhammad bin Salihin al-Uthaymin. Wannan littafin ma ku kwantar da hankalinku, za ku more shi 100% a cikin wannan sharhi da za mu zo za mu ma wannan littafi bi iznillah. Takribu Tadmuriya, ma'ana ƙoƙarin kusato maka da ma'anonin tadmuriya fili ƙarara, yadda za ka ji za ka gane ka fa'idantu, wanda babban malami Muhammad bin Salihin al-Uthaymin, Allah madaukin sarki ya gafarta mai, yayi a shafi na 8. Malamin ya ce wasara fi wilayati al'umuri kathirun min al'ajim. Wasara fi walatil umuri, a lokacin da shugabanni suka zo suna shugabantan al'umma, a cikin wannan al'umma sai aka samu kasirun min al'ajim, an samu baibayi sun shigo su. An gane wannan da kyau ko? Waɗanda ba su ba sun kunno kai sun zo ta hanyar me? Ta hanyar mallakan bayi. An riƙa ɗibo waɗanda suke kula da ayyukan gida Nani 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 da sauransu, an riƙa zuwa da bayi waɗanda suke harkan gona da sauransu da sauransu abubuwa. Barin buga muku misali. Yanzu misali, a yanda muke raye a arewacin Najeriya ɗin nan, kuna tsammanin akwai wasu abubuwa na sa suru na banza da matanmu da shekara 50 da ya wuce baya suke yi? Amma yanzu da ya zama muna da alaka da waɗannan kafiran da ke irin waɗannan shigan, yanzu ba ganin matanka a gida sai ganta da kayan arna, wai za ta burge ka? Ta rasa abin da za ta burge ka da shi sai kayan arna. Wai ai waɗannan kayan suna jan hankalin mai gida. Na ce ɗan iska dai, bayan da za a yi kin sa mai a gida ya gani ya ja hankalin shi, sai fito waje sai ga wata mai kama da ke, yaya zai kalla ko ba zai kalla ba? In yana da raunin imani zai bi ko ba zai bi ba? Shi yasa wannan abin da kike ke da kanki ne kike kunna ma kanki wutan bala'i. Kina ganin wai ai an ce a burge namiji, zaki burge shi ne da abin da shari'a ta yarda da shi, ba abin da ke kika tsara ma kanki ba. Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. To shine sai mala yake cewa an samu waɗannan a ajim da aka riƙa shigowa da su suka yawa cikin al'umma, su ne suka haifar da waɗannan bala'o'i na aƙidu iri-iri. Za ka ce to ya kai suka samu damar shigo da waɗannan aƙidin? Daga cikinsu akwai waɗanda suka nuna sun musulunta. Idan suka karanto aya, wajen fassara wannan ayar sai su ga tsohuwar aƙidansu suna da wani fahimta iri kaza, sai su ɗauko wannan abin sai su kawo cikin addini. Misali, Abdullahi ɗan Saba al-Yahudi, a cikin aƙidan Yahudanci suna da tunanin cewa ai bayan annabin Allah Annabi Musa, wane ne wasiyin shi? Yusha'u ne wasiyin shi. An gane wannan da kyau ko? Da ya ce ya shiga musulunci sai ya ɗauko wannan aƙida sai ya kawo da cikin musulunci. Sai ya ce wane ne wasiyin manzan Allah? Sai ya ce Aliyu ne. A cikin aƙidansu suna da aƙidan cewa ai Annabi Isa zai dawo duniya. Kaga wannan aƙidan musulmi ne. To amma sai yake gana a in dai Annabi Isa zai dawo duniya, me zai hana manzan Allah ma ya dawo? Me zai hana ma Annabi Sayyidina Ali da yake wasiyin shi, shi ma ya dawo? Kun ga da haka suka riƙa shigo da miyagun aƙidu cikin wa? Cikin al'umman musulmi. Haka suka yada waɗannan miyagun aƙidun, suka shiga ko'ina, suka ɓata musulunci da fahimta da fatoyi irin nasu wanda yake cikin wancan babban addinin nasu. Wannan ne malamai suka lura da kyau suka ce Sayyidina Umar ba ƙaramin faƙihi ba ne. Lokacin da Sayyidina Umar ya zo aikin haji, ya sumbanci Hajar al-Aswad, da ya ga akwai da yawa daga cikin baƙin musulunta, sai Sayyidina Umar ya wata magana mai dukan ƙirji, ya ce kai dutse, kai dutse ne, ba ka amfanarwa ba ka cutarwa, banda na ga manzan Allah yana sumbantanka, yau me haɗa ni da kai? Kun gano wannan da kyau ko? Domin jiya da shekaran jiya aka yaƙe su, aka yi masu wa'azi, suna bautan gumaka da aka yi da duwatsu, an ce babu kyau. Yau kuma sai ga jagoran musulmi kuma yana wannan abin. Kaga yanzu in mutum ya koma gida, in ya wanke dutsen shi ya ɗauko ya aji ya ci gaba da sumbantan shi, kaga ba za a ce ya yi laifi ba. To shine Sayyidina Umar ya marmaza ya me ya ankarar da su cewa wannan abin da ake ba daidai ba ne. Jama'ar Annabi, kuna gane wannan da kyau ko? Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Malam sai ya ce wa kharaja kasirun min al-umuri an wilatil arabi. Daga haka waɗannan al'amura na jagoranci sai ya duka fita daga ina? Daga hannun Larabawa. Daga nan sai suwa suka fara shiga? Sai Ajamawa. Dama a cikin musulunci Annabi ya ce al'a'immatu min Quraishin, shugabanni jagorori za a same su daga cikin wa? Daga cikin Quraishawa ne. Abinda maza Allah ya faɗa kenan. To amma da suka yi sakaci wajen ɗibo waɗanda ba su ba suna shigowa cikinsu, da haka sai aka haifar da wani musiba. Musiban ita ce me? Shine mulki sai bar hannunsu ya koma hannun waɗancan. Saboda bayan da suka shigo da su sai auratayya ya riƙa shiga tsakaninsu. Kun gano wannan da kyau ko? Kun ji inda aka samu matsala. Yanzu misali kai ma ka je ka auro ɗaya daga cikin waɗannan, ai ana nan ana nan dai ba ka ce ai ɗan da ta haifa ba ɗanka ba ne ko? Eh, ɗanka ne ko?
To kai nan za ga abin da zai faru. Abin da ya faru a Jordan kenan, abin da ya faru a Syria kenan. Yan Sarki Hussaini na Jordan da ya tashi sai je sai ya auro wa? Sai je sai ya auro Bayahudiyan Isra'ila, sai ta haifan mai ɗa. Ɗan da ya tashi sai ya tafi Ingila karatu, sai je sai ya auro Kiristan Ingila, sai ya dawo da ita. Ba daɗewa yaro shekara 30 da wani abu, uban shi ya mutu, an naɗa shi sarki. To yanzu misali uwar shi ba Yahudiya, matan shi Kirista, sai suka ce suna son kaza, ya isa ya ce a can matan shi ta tada hankalin shi, nan uwar shi ta tada hankalin shi. Shi yasa sanda mahaifin ke raye, bayan da ba a yi fafaro mai je Jordan ba, wannan dattijo ya hana. Amma daga mutuwan shi ko wata 6 bai yi ba, sai da fafaro mai je. An gano wannan da kyau ko? Jordan na ɗaya daga cikin garuruwan da ake jin caran musulunci a bakinta, amma yanzu ka ƙara ji, ka ƙara jin motsinsu, sun riga sun koma ƙasa. Abin da ya faru kenan da Bashar al-Assad, shi ma matsalan shi kenan. Uwar shi ba Yahudiya, matan shi Kirista. Suka riƙa shigo da irin waɗannan, suka riƙa shigowa da su. Daga haka sai suka yi ƙarfi. Ana nan sai a waye gari ya kwanta ya mutu, bai da 'ya'yan da za su iya sime su shugabanci su gaje shi. Ana nan sai a ɗauko mulkin sai a ba wani daga cikin ƙannin matan wanda aka sa shi ya mai ya shiga burtu, ya ce ya musulunta alhali ba musulmin ba ne, da sunan cewa zai riƙe mai 'ya'yan. Ko a naɗa yaro ɗan shekara 10 ko 15 ko 20, sai ya zama wanda yake murshidin shi, shi kuma mai tsantsan kafiri ne. Ga uwa ga mata sun tasa shi gaba. Ka gaya man yadda wannan za a haifar da ɗa mai ido. To abin da ya faru da Larabawa kenan, sun kar ka shigowa da ajamawa cikinsu har aka waye gare al'amarin mulki ya ƙwace a hannunsu. Mala ya ce wa gharabat ba'adul kutubul ajamiyya min al kutubil fursi wal hindi wal rum, wa urribat ba'ad kutubil ajamiyya. Daga haka koma ana fassara wasu littattafai na ajamawa min kutubil furs, na littattafan Farisawa, tsantsan maguzawa, arnan Farisa, aka riga ɗibo littattafansu ana fassarawa da Larabci. Wal Hind, da kuma littattafan maguzawan Indiya aka riga fassarawa da Larabci. Wal Rum, da arnan Rumawa. Saboda me? Saboda 'ya'yansu sun zo sun yi mu'amala, sun shaƙu da ku, sun iya Larabci, suna ganin za su iya shigowa da kaza da kaza, za a amfana da shi. Daga haka sai suka yi me? Sai suka bata addinin. Wa zahara ma qalahu an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Daga nan ne abin da annabi ya faɗa sai ya faru, ya ce summa yafshul kadhiba, sannan suka riƙa yada ƙarya, hatta yashhadu ar-rajul wala yastashhad. Kaga mutum ya zo ya shigo cikin addini, ya baza riga yana faɗin maganganu, ba wanda ya sa shi kuma. Wa ya halifu, ya riƙa rantsuwa kan ƙarya, wala yastahlif, kuma shi ba rantsar da shi aka yi ba. Magana ɗaya rantsuwa bakwai. An gano wannan da kyau ku? Ba wanda ya sa shi. Da gaga suka ɓata addini. In an tambaye ka me yasa kake bin addini kaza ko aƙida kaza ko fahimta kaza, sai ka ce malamin ya rantse. Ka ji sha sha sha, an gaya maka rantsuwa ne da abin kafa hujja. Me abin kafa hujja a musulunci? Hujja, dalili, amma ba rantsuwa ba. Rantsuwa alaman yan bid'a ne. Mala ya ce hadasa thalathata ashiya, daga nan sai abubuwa guda uku suka bayyana. Kaga bayan tamsili, bayan tashbihi, bayan tatili, sai kuma suka haifi wasu cututtuka guda uku. Na ɗaya, ar-ra'ayu, tsaya ma ra'ayi, goyon bayan ra'ayi, cije ma fahimtar ra'ayi. Na biyu, alkalam, da musu da jayayya, a ce wai da haka za a kare addinin musulunci, wanda ya shigo cikin addini. Na uku, a tasawuf, sufanci ya shigo. Kun gane bala'in nan? Kaga yanzu misali kana da bukatan waɗannan muqaddimat, dole ne.
Yanzu kaga za ka iya faɗin farkon musiban bid'an da ta fara shigo ma musulmi kaza ne, daga nan sai kaza, daga nan sai kaza, daga nan sai kaza. An gano wannan da kyau ko? Kana nan za ka zo ka ji har bid'an unguwanku sai ka ji a inda za a aje ta, da na unguwanmu da na unguwanku duka. Yasa risalar Tadmuriya risala ne wanda in ba ka ƙoshi da aƙida ba to ma ba ma ka matsanta. Ina fatan mun gane. Saboda kan mai uwa da wabi ne, mai karantawan ma bai tsira ba. An gane wannan da kyau ku? Kowa ma shi za a zo ana katin ka ce malam hadda mu hadda ku, hadda ma yayin da za ku haifa, kowa za a aje mai nashi. Mala ya ce wa hadathal tajahhum, daga nan sai jahamiyanci ya bayyana. Wa huwa nafi sifat, shine kore sufofi, wa izalati wa izaihi tamthil. Shi kuma nafiyu menene ke iza'in shi, sa'an shi shine tamthil. Wannan su misalta, wannan su kore. Za mu tattauna wannan bi iznillah. Shi yasa in baka san waɗannan abubuwa ba, to akwai matsala dangane da fahimtanka dangane da waɗannan aƙidin. Shi yasa 'yan bid'a ba sa son wannan karatukan da muke komi tsala zarratin, ba don komi ba sai don duk wanda yake da adanan tunani, ba fa hankali ba ma, ba lantana adanan tunani, za a gane abu kaza da yake ba daidai ba ne. Sai dai kawai cin da dama ka gamsu addinin ka wane kake ma, to sai ka ci gaba da yi. Allah madaukin sarki ya tsare mana imanin mu. Sakamakon ƙurewar lokaci a nan za mu tsaya. Muke cewa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.